Sai da amana ake tsare wannan addini, da amana ne ake tsare mutunci, da amana ake tsare dukiya, da dukkan shauran abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa rasa amana to alama ce ta alkiyama. Yace yaya ne tozartar da amana, ya tozartar da amana yake? Shine a ba da jagoranci ga waɗanda ba su cancanta da shi ba. Ce to ku jira ci alkiyama. Yau in muka duba ne su ne ga shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, mu gani cancanta ake dubawa. Amana ta ƙunshi amanar da take kan mutum, abin da ke da alaƙa da addininsu ga baki ɗaya. Hatta lokacin musulmi amana ce a wajensa, mutuncinsa a karan kansa amana ne, dukiyar da Allah ya bashi amana ce, sannan jin da Allah ya bashi, da ganin da Allah ya bashi, da harshensa da yake furuci da shi, gabansa ga baki ɗaya amana ce a wajensa. Wanda Allah ya sanya kulawar wasu a ƙarƙashinsa, mutum mai gida a gidansa, haka mace a ɗakin mijinta, haka duk wani shugaba amana ce a kansa ya kula da haƙƙin da ke ƙarƙashinsa da wanda yake aiki tare da su, ya tsare musu haƙoƙinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ya bayan Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kuma ku sani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wasiya ga mutanen farko da na ƙarshe, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake faɗa, walaƙad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Lalle haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi a gabaninku da kuma ku, da cewa ku ji tsoron Allah. Ya bayan Allah, lalle yana daga cikin ɗabi'u waɗanda shari'a ta kwaɗaitar a kansu, ta yi kwaɗayi a cikinsu, tsare amana. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta annabawansa da bayansa muminai da wannan sifa ta amana. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta Annabi Musa, kira da amincin Allah su tabbata gare shi, a cikin faɗinsa, inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Lalle mafi alherin wanda ya kamata a baiwa aiki na ijara shine wanda yake mai ƙarfi amintacce. Wa wasafa biha rabbuna jalla wa ala, sannan Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya sifanta Annabi Yusuf, kira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin faɗinsa, wa qala al-maliku utuni bi. Ubangiji ya ce a lokacin da sarki ya ce a zo masa da shi, ya ce astakhlifu li nafsi, ya ce a zo min da shi in keɓance shi ga kaina. Falamma kallamahu, a lokacin da aka zo da shi, yayin da Yusuf ya yi sarki magana, qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Sarki ya ce masa, lalle kai yau a wajenmu kai mutum ne mai matsayi, mai daraja kuma amintacce. Haka ma shauran manzanni, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya, inda kowanensu yake kafa hujja ga mutanensa game da wajabcin yi masa ɗa'a, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya aminta da shi, ya ba shi saƙonsa, kamar yadda Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka yake faɗa, kowane manzo yake faɗa ma mutanensa, inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne amintacce zuwa gare ku, fattaqullaha wa ati'un. Saboda haka ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a. Manzon mu sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad dan Abdullahi, farin jakada, ya kasance cikin mutanensa tun kafin aiko shi da bayan aiko shi, ya kasance ya shahara tsakaninsu da cewa shi amintacce ne. Mutane sun kasance suna zaɓensa gaba shi ajiye-ajiyensu don kiyaye musu ajiyarsu, har a lokacin da ya hijira, kira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ya wakilci Aliyu radiyallahu an da ya mayarwa da mutane ajiye-ajiyensu. Haka ma Jibrilu alaihi salam, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi da wannan sufa ta aminci, ta amana, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lalle shi wannan littafin Alqur'ani da aka saukar maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tabbas saukarwa ce daga Allah ubangijin halittu. Nazala bihi ruhul amin.
Kuma ruhi amintacce shine mala'ika Jibril, shine wanda yake sauka da shi. Ala qalbika litakuna minal munzirin, akan zuciyarka domin ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce akhbarani Abu Sufyan, Abu Sufyan ya bani labari, yake ta Abu Sufyan ya bani labari anna Hiraqal, cewa Hiraqal sarkin Rum, qala la, ya ce masa sa'altuka ma za ya amurukum, wato lokacin da Idris saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sarkin Rum yake ce masa na tambaye ka me yake umartar ku da shi, cikin irin tambayoyin da yi masa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa za'amta annahu amarakum bis sala, sai ka ce min yana umartar ku da ku yi sallah, was sidiki, yana umartar ku da gaskiya, wal afaf, da kamewa, wal wafa'i bil ahad, kuma yana umartar ku da cika alƙawari, wa ada'il amana, sannan yana umartar ku da bayar da amana. Qal, yani Hiraqal, wato Hiraqal sai ya ce wa hadhihi sifatu nabiyyin, ya ce wannan siffar annabi ce. Dan shi ahlul kitabi ne dama ya riga ya karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya faɗa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ai al'amana ana nufin amana, sifa ce ta annabawa, sifa ce ta muminai wanda suke samun rabauta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya sifanta muminai da wannan sifa ta amana, inda yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda game da amanoninsu da alkawuransu suke kiyayewa. Game da wannan amana, da ita ne ake tsara wannan addinin, sai da amana ake tsara wannan addinin, da amana ne ake tsare mutunci, da amana ake tsare dukiya, da dukkan shauran abubuwa. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa inna arabna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle mun bujiro da wannan amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, sai suka ƙi su ɗauke ta kuma suka ji tsoronta, wa hamalaha al-insan, sai mutum shi ya ɗauke ta, innahu kana zaluman jahula. Mutum wanda ya sifantu da rashin tsare amana, lalle shi ya kasance mai yawan zaluntar kansa kuma mai yawan jahilci. Ya bayan Allah, farkon abin da za ku rasa a wannan addini ita ce amana. An karɓo hadisi daga Shaddad dan Aus annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qal, yana cewa inna awwala ma tafqiduna min dinikum al-amana, farkon abin da za ku rasa daga wannan addinin naku ita ce amana. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari anna fuqdan al-amanati min alamati sa'a, cewa rasa amana to alama ce ta alkiyama, alama ce ta kusantowa alkiyama. Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi daga hadisin Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, cewa wani mutum ya tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi an sa'a, dangane da alkiyama. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza dhiyat al-amana, idan har aka tozartar da amana, fantazir sa'a, to ku jira ta alkiyama, abin da rage kuma alkiyama ta tsaya. Yace yaya ne tozartar da amana, ya tozartar da amana yake? Sai ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahli, shine a dingina umarni zuwa ga wanda ba su cancance shi ba, a ba da jagoranci ga waɗanda ba su cancanta da shi ba. Sai to fantazir sa'a, ku jira ta alkiyama. Yau in muka duba ne su ne ga shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, mu gani cancanta ake dubawa, cancanta ta addini, kai ko a rayuwar sai mu ga wayanne irin mutane ne suke shugabantar mu. Alal aqalla kankano kujera mai unguwa, idan ka ga an yadda a baka wannan kujera, sai in ana ganin cewa za a yi amfani da kai wajen cimma buƙatar da ake da ita, amma ba dan kare haƙƙin al'umma ba, ba dan kare addini ba, illa kawai sai an dace da sa'a, domin Allah na da ikon yayi abin da ko da ba shi ake nufi ba, sai kaga an samu ɗaiɗai ko mutanen kirki a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari cewa tozartar da amana yana daga alamar munafunci.
Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaita hadisi daga hadisin Abi Huraira, Allah ya yarda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ayatul munafiqi salat, alamomin da ake gane munafurci uku ne. Iza haddasa kazab, shine idan mutum yi zance yi ƙarya cikin zancensa. Wa iza wa'ada akhlaf, haka in yi alkawari ya saba. Wa iza atmina khan, kuma in aka bashi amana ya ha'inci. Wanda duk yake da sifa ɗaya daga cikin wannan sifofin, to yana da wata sifa ta munafurci. In ya haɗa su ko gaba ɗaya, ya tabbata cikakken munafiki. Allah ya tsare. Ya bayan Allah, amana na da faɗi, ba kamar yadda waɗansu mutane suke takaita ta ba akan abin da ya shafi ajiya. Amana ta ƙunshi amanar da take kan mutum, abin da ke da alaƙa da addininsu gabaki ɗaya. Mutum ya tsayi da wannan abin da ya shafi addininsa, ya kiyaye shi. Hatta lokacin musulmi amana ce a wajensa, mutuncinsa a karan kansa amana ne, ya tsare wa kansa mutuncinsa. Dukiyar da Allah ya bashi amana ce ta Allah, Allah subhanahu wataala yana son ya ga ta ina zai gudanar da ita. Sannan jin da Allah ya bashi, da ganin da Allah ya bashi, da harshensa da yake furuci da shi, duka amana ce a gare shi. Gabansa ga baki ɗaya amana ce a wajensa. Daga cikin tsare amana akwai wanda Allah ya sanya kulawar wasu a ƙarƙashinsa, wajibi ne a kansa ya tsare musu haƙoƙinsu, ya ba su haƙoƙinsu da suka cancanta ya ba su. Mutum mai gida a gidansa, wannan gidan nasa da iyalan nasa amana ne a ƙarƙashinsa, wajibi ne a kansa ya musu adalci, ya kula da haƙoƙinsu, kada ya zalunce su. Haka mace a ɗakin mijinta, a gidan mijinta, amana ce ta tsare haƙƙin mijinta, ta kula da dukkan al'amuran gidanta da ‘ya'yanta. Haka duk wani shugaba, wani manaja a wata ma'aikata, amana ce a kansa ya kula da haƙƙin da ke ƙarƙashinsa da wanda yake aiki tare da su, ya tsare musu haƙoƙinsu. Haka shi ma wanda yake aiki a ƙarƙashin wata ma'aikata, wajibi ne a kansa ya kula da amanar da take kansa, ya tabbatar da ya yi aikin irin yadda ya kamata ya yi shi. Haka malami a kan ɗalibansa, ɗalibansa amana ne a gare shi, ya tabbatar ya sauke amanar da take kansa. Kai, amana ta ƙunshi dukkan ayyuka na addini, kamar yadda Imam al-Qurtubi da wasu daga cikin malamai suka faɗa. Ya bayan Allah, yana daga cikin amana mai girma wadda take kan shugabanni waɗanda suke cikin ofisoshi na gwamnati, kamar sarakuna da guraren shari'a, kotu-kotu, da ainihin ofisoshi na shugabannin ƙasashe har zuwa ƙasa. Amana ce a kansu su yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu, su tsare haƙoƙin al'ummar da suke ƙarƙashin su. Yana daga cikin mafi girman tozartar da amana ga wannan al'umma, tozartar da amana a irin waɗannan gurare, ya zamanto wanda aka ɗora amanar a kansa kulawa da haƙƙin al'umma ya zama maha'inci, maci amana, ne sakaki da haƙoƙinsu. Imamu Muslim ya rawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani bawa da Allah zai bashi kulawa da wasu mutane a ƙarƙashinsa, ya mutu yau mai ya mutu, ya mutu a ranar da ya mutu, wa huwa ghashul lira'iyya, yana ha'intar su a wajen kulawansu da Allah ya bashi, ya ƙi kula da haƙoƙinsu, ana sace su, ana kashe su, ana zaluntar su, ya ƙi kulawa da haƙoƙinsu domin ya kare musu rayukansu da dukiyoyinsu. Yace illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Allah ta'ala ka kiyaye mu, ka ba mu ikon tsare amanonin da suke kanmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ƴan uwanmu musulmi wanda suka mutu Allah ya ji kansu da gafara. Mu ma da muke raye, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Inda suke fama da fitintunu, tashin hankali, Allah ka ba su zama lafiya. Mu ma Allah ya ƙara tsare mu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.